Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma mataimakin gwamna kuma muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau, masu girma manyan-manyan jami'an gwamnati, mai daraja mataimakin gwamna, ina son alamince ni in tsaya akan tartibin da aka riga aka jera. Your Excellency, a yau al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bakura muna godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka da muka haɗu a wannan gida mai tarin albarka domin buɗe baki da shugabanninmu da kuma sauran shugabanninmu a ranar yau. Your Excellency, mu al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bakura ba abin da za mu yi ga wannan gwamnati tamu mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Birnin ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, illa godiya. Dalili shine wannan gwamnati tamu mai albarka ta shinhiɗa muna ayyuka masu mahimmanci a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Daga cikin ayyukan da mai daraja gwamna ya yi muna ƙaramar hukumar mulki ta Bakura sun haɗa da titi wanda ya tashi da lambar Bakura zuwa Damri, wanda a halin yanzu babbar gada ta Damri an kusan kammala ta, kuma kammala wannan gada shine kammala wannan titi. Mai daraja mataimakin gwamna, an yi mana asibitoci a dukkan mazaɓu 10 da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura ƙarƙashin wannan gwamnati. Sannan akwai tituna waɗanda aka yi a garin Ekoji da garin Rini waɗanda suka share shekara 8 waccan gwamnati na da balwa, wannan gwamnati zuwa ta da ikon Allah ta gama su. Da wannan, mai daraja mataimakin gwamna, muna ƙara godiya akan abin da ya shafi sha'anin tsaro, wanda yake duk wani ɗan hanyar jihar Zamfara har wanda yake wajen jihar Zamfara, wannan duniya ma ta shaida irin faɗi tashin da mai daraja gwamna yake yi akan samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara. Kuma mutum ko shi ake ce mahasidin iza hasada ya san cewa inda muke yanzu ya inda aka hito. Inda aka hito mun san cewa akwai lokutan da ake kashe mutum 50, mutum 100, mutum 200, har mutum 350 an taɓa kashe a ƙauye guda a rana guda. Amma a yanzu mun samu ci gaba ta fannin tsaro, kuma sanin duk duniya ne cewa mai daraja gwamna kullum yana faɗi tashin ganin cewa wannan lalura ta rashin tsaro a jihar Zamfara ta zo ƙarshe. Da wannan muke ƙara addu'a ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara yi mai daraja gwamna jagora, ya ƙara ba shi sa'a akan wannan sha'anin tsaro da yake so ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Mai daraja mataimakin gwamna, ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da kai cewa mu al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bakura dukkan mu mutanen Matawalle ne.
Allah ta matsaye ga kowace sabga dakta.
Ba mu da tsibiri, Bakura ba mu da gefe, ranka ta kaf ɗinmu Matawalle muke.
Gaba ɗai mu ba mu iya minahici ba. Ko yanzu a sa ranar zaɓe.
A sanadiyya da wannan ina taimaka ma mai daraja mataimakin gwamna cewa mu jama'a ƙaramar hukumar mulkin Bakura a shirye muke a kokuwa ko dambe na irin na siyasa, wanda yake duk wanda ke ganin ya iya dambe ko kokuwa ta siyasa, idan zai zo mana ta ciki ko ta waje ko ta gabas ko ta yamma ko ta gefe ko ta tsakiya, shirye muke da shi mu dankara shi kayan har sai kunkuru ya buɗe.
Ko yanzu a sa ranar zaɓe dakta. Da izinin Allah. Wallahi babu ko yanzu a sa layi. Mu wallahi sai mun zaɓi gwamnan mu. Ko wurin ga wallahi muna Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Da wannan, mai daraja mataimakin gwamna, nake so in yi amfani da wannan dama in isar da saƙon al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bakura akan buƙata guda biyu.
Sai kai mai gaba ɗaya dakta. Dakta mai Allah.
Ta farko, mai daraja mataimakin gwamna, akwai wani kogi na Natu wanda yake sanannen kogi ne tun a zamanin da har biki ake yi na kama kifi a wannan kogi. Wannan kogi shine yake shayar da gonar Sardauna ruwa.
Shi ne yake shayar da wasu gonaki da ke yankin ruwa, ake noma kayan gona kala-kala. Amma yanzu bisa iya Allah wannan kogi ya cike, da damana ta wuce za a iya bi ta cikin shi da mashin, za a iya bi da mota, za a iya bi da kafa kuma. Idan ya mataimakin gwamna, muna so amfanin da wannan kogi yake da shi a taimaka a yashe mana shi, sannan gandon da ke zubar da ruwa kuma a danne shi domin mu ci gaba da gudanar da.
Allah shi sa ta sanadin ka Bakura za ta samu zama lahiya.
Akwai wata senior secondary school da ke garin Ekoji. Wannan secondary school kusan shekara 4 da suka gabata an ba da kwangilar gina ta, sai aka kwashe ɗalibai da malaman da ke ciki aka ara musu block biyu a firamare. Wannan gini an fara shi, an buɗe, ba a gama gina ba, ba a gina ba kuma. Waɗannan ɗalibai aji tun ɗaya har aji shida suke, amma cikin block biyu suke shekara 4. Muna roƙo mai daraja mataimakin gwamna a taimaka a gyara wannan makaranta domin ɗalibai da malamai su dawo cikin makarantar su gaba da karatu, saboda hukumar NECO da WAEC har sun fara barazana amsa certificate ɗin. Mai daraja mataimakin gwamna, magana ta ƙarke wadda yake na tabbata na yi ma ita mun yi ta yanzu nan ba da daɗewa ba, wadda ta shahi sha'anin tsaro. Wannan ba abu ne da zan buɗe a nan ba, wanda na riga mun faɗe shi. Saboda haka, kamar yadda muka buƙata dai, babban ƙudurinmu na farko shine a kai mana military base a Ɗan Kaiwa. Idan aka girke mana sojoji a Ɗan Kaiwa, to waɗannan ƙauyukan namu na Ɗan Kaiwa, Uhu, Kurukudu, Rogoji za su samu yin noman damuna. Da wannan muke ƙara godiya mai daraja mataimakin gwamna.
Allah shi ƙara ma yawancin
Muke fata Allah ƙara yi muku jagora, ya muna jagora baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Allah ya zaunar da jihar mu lafiya, zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Dakta, Allah shi ƙara ma lahiya.
Ranka ta kaf Bakura sai Matawalle. Excellency Kantoma Riko kenan na ƙaramar hukumar Bakura, Dr. Aminu Suleiman Yarkokoji, wanda ya gabatar da jawabinsa tare kuma da gabatar da bukatoci kalilan daga wannan yanki zuwa ga gwamnati. Da wannan muke amfani da wannan dama mu gayyato shugaba na gaba, kantoman riko na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, Alhaji Kabiru Ladan Mai Goro Birnin Magaji. Mai girma kantoma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Mai daraja mukaddashin gwamnan jihar Zamfara kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Dr. Hassan Muhammad Nasiha, mai girma sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, wakilin shugaban jam'iyya, sakataren jam'iyyar APC Alhaji Ibrahim Umar Dan Galadima Dan Malikin Birnin Magaji, masu girma sarakuna, kwamishinoni, 'yan majalisu, sauran al'umma, matasa, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai daraja mukaddashin gwamna, kamar yadda aka gayyace mu, al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji su ne suka zo domin gabatar da shan ruwa tare da kai, domin ƙara nuna jaddada godiyarsu da goyon bayansu ga wannan gwamnati bisa ga alhairan da shi mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle yake aiwatarwa. Mu al'ummar Birnin Magaji babu abin da za mu mai godiya, domin tun da aka yi jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Birnin Magaji ba taɓa samun wakilci ba irin wannan karo. Mu kan shugabannin wannan ƙaramar hukuma ba mu san da haka ba sai lokacin da aka ce mu zo da mutum 100 wajen shan ruwa. Da muka fara lissafin mutanen da aka madafun iko a ƙaramar hukumar Birnin Magaji ƙarƙashin wannan gwamnati, sai muka gama ba za su isa ba, za listin ya cika, ana da inda za a sa saura. Amma saboda fahimta muka rage domin ganin cewa mun saka matasa da dattawa da uwayenmu sarakuna, su ne muka zo wannan shan ruwa. A mai daraja mukaddashin gwamna, muna so ka isa mana da godiyarmu ga mai daraja gwamna bisa ayyukan alhairan da ya aiwata a ƙaramin hukumar Birnin Magaji.
Kama daga kasuwar Gusami, wadda akalla ta kai kashi 70 in aikinta. Akwai asibitoci waɗanda aka yi muna kowace mazaɓu. Akwai town hall wanda aka yi a ƙaramar hukumar Birnin Magaji cikin garin Birnin Magaji, da sauran ayyukan alhairai waɗanda na ci gaba ne a yankin namu. Muna godiya ga mai daraja gwamna, Allah ya mashi jagora. A mai daraja gwamna, mai daraja muƙaddashin gwamna, ba zan kammala jawabi na ba sai na ƙara godiya bisa ga tsarukan da kuka zo da su na ganin cewa ƙasarmu ta zanna lahiya. Alhamdulillah, Birnin Magaji tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da na samun zaman lahiya ƙarƙashin wannan gwamnati. Da wannan dole ne mu yi godiya domin mutanenmu sun samu walwala. Sauran wuraren da ke da ɗan tarnaƙiya kamar irin masarautun Gusami, Mai Kuru da Mai Layi, muna neman mai girma muƙaddashin gwamnati da a taimaka mana a riƙa mana na ganin cewa an samu dawwammamen zaman lahiya kamar yadda sauran masarautu na samu. A lokacin da muka zo ma murna, mai daraja gwamna, na ma wani alƙawari ko yanzu ina so in ƙara matuni a kan shi. Muna kira ga cewa in akwai ƙaramar hukumar da ke son mu riƙa mata idan lokacin zaɓe ya zo 2023, to shirye muke, domin mu a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ba kashi 90 za mu bayawa ba, kashi 100% za mu bayawa na jam'iyyar. Ina so in tabbatar ma cewa a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji babu wani wanda ya rage wanda bai jam'iyyar APC. Wayanda kauragiya, wayanda amana ta kama, ina baka tabbacin cewa insha Allah ko mu ba za ta bar su ba, domin can inda suke ba su da matabari. Muna kira ga al'umma da ci gaba da yi gwamnati addu'a na samun zaman lahiya a wannan jiha. A ci gaba da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle na ganin ya ƙara samun nasara domin cin gaba da ayyukan alhairan da yake yi a wannan jiha. Muna fatan Allah ya jagora, Allah ya ba mu da wannan zaman lahiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wallahi ni har magana ta ta ƙarshe da so in jiya ko hana in jiya. Yawan producer ɗan saurara. To Excellency, Birnin Magaji ita ma ta riga ta rance. Kantoma ya baka tabbacin cewa 2023 Birnin Magaji babu canji, Matawalle ne. Your Excellency, kamar yadda al'adar wannan zama muka riga muka saba, akwai jawabi na godiya ga ɗimbin mutanen da ke zuwa wannan wuri a kowace rana da mai girma shugaban jam'iyyar APC yake yi zuwa ga al'ummomi. Za mu tada sakataren jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Ibrahim Umar Dan Malikin Birnin Magaji, domin ya gabatar da jawabi. Ban kamin ya hito, muna yi ma mai girma tsohon sakataren kai, Your Excellency, garkuwar Modoma, mai ba gwamna shawara ta musamman, Alhaji Hashim, barka da zuwa wannan wuri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau kuma na Dodo, mai girma ko kuma mai martaba Emir na Birnin Magaji, Ɗan Ali Hussaini Mode Usman, mai girma sakataren gwamnati na jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Sardauna Ɗan Isa, mai girma shugaban ma'aikata na jihar Zamfara da shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, masu girma kantomomi na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji da Bakura, da shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji da Bakura, masu girma kwamishinoni da suke wannan yanki da ma kwamishina na tsaro na jihar Zamfara, Masu ba da shawara ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kantomomi na riko na ADCs da sakataroransu da sakatarora ma da ƙananan hukumomi na mulki guda biyu da kansiloli na ƙananan hukumomin Bakura da Birnin Magaji, sauran jama'a maza da mata da matasa da mata da 'yan midiya da maroƙa da jami'an tsaro da kowa da kowa da kowa, jama'a assalamu alaikum. Excellency, kamar yadda ka gani kamar kuma yadda ka jiya, Bahaushe ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. To bayan godiya ga mutanen wannan ƙananan hukumi guda biyu bisa ga goron gayyata da muka baku domin ku zo ku sha ruwa a wannan gida namu, gidan siyasa kuma gida na jagoranmu mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha. To ko bayan murna, girma mataimakin gwamna, ka ji jawabai na sosa jiki, jawabai masu ƙarfafawa daga bakin waɗannan kantomomi namu guda biyu. Idan zan ce jawabin wa ya fi a sosa jiki, a Mai Excellency, za a ce na yi son kai idan na ce Birnin Magaji, amma dai Excellency, ina son gaya maka wannan jawabai wanda kantomomi namu suka yi guda biyu na Bakura da Birnin Magaji ba jawabin siyasa ba ne. Kowa ya san Bakura kuma kowa ya san waɗanda a Bakura, kuma a Bakura ne aka yi zaɓe wanda tun da mai daraja gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle ya hau, Bakura ce aka fara karyawa da mu da mutanen adawa da abokanin adawa. An ce Bakura ba ta dodo ba ce. Bakura dai ce muka sa mutane gudu, aka ce a dawo zaɓe na biyu, amma abokan adawa suka karya, suka ji tsoro, suka tsere, suka bar jiha, suka bar Najeriya ga baki ɗaya. Muka dawo wajen zaɓe muka ci karenmu babu baka. Kuma tun daga wannan lokaci ga titukur nan muna gani shi ne muka zaɓa a matsayin ɗan majalisa na jiha. Bakura, Bakura, Bakura kowa ya bi. Ya Excellency, kamar yadda Bakura kowa bi, to Birnin Magaji kowa ɗan dodo ne. Birnin Magaji, mutanen Birnin Magaji kwaɗewa muka yi.
Dodo muka yi.
Ku ƙara faɗi.
Dodo muka yi.
Ya Excellency, kamar da kaji kantoma ya faɗi, Birnin Magaji ba mu da kowa, ba mu da wata magana sai ta faɗi. Sai ta wa? Sai ta dodo. Ya Excellency, kamar yadda kantoma ya faɗi, Birnin Magaji Local Government, makaɗin dodo ya ce ba mu da kowane shege. Alhamdulillah. Ya Excellency, Birnin Magaji Local Government Bai iya ɗaga hannu na yi Birnin Magaji, ba mu san shi ba, ba mu gane shi ba.
Muna jira ne.
Babu shi.
Muna jira ne kowane.
Ba maganar siyasa ba ce ba.
Muna jira ne kowane.
A zo ga mu muna gani.
Kwarai ku.
A jama'a Birnin Magaji da Bakura, muna muku godiya ƙwarai da gaske, kuma mun ji daɗi ƙwarai wannan haɗin gwiwa da aka yi mana wanda mai daraja mataimakin gwamna ya yi. Wannan shine karo na farko da za a ɗauko daga wannan local government kuma a koma wani zone a ɗauko wata local government. To yau an haɗa mu da 'yan uwanmu mutanen Bakura, kuma mun sha ruwa tare, kuma alhamdulillah wannan haɗi da aka yi mana kyau, mun gode ƙwarai da gaske. Muna fatar jama'a Bakura da Birnin Magaji Allah su gaba da muna ƙara godiya bisa ga goyon baya da kuke wannan gwamnati ta jagoran mu His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Shatiman Sokoto a koda yaushe. Kuma a tsare, a tsare, a tsare, kuma a riƙe.
Kwarai ko muna nan riƙe ko mun tsare.
Allah shi mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma Allah shi gwada mana, Allah gwada mana an sallar sallah lafiya, mun kammala wannan azumi na watan Ramadan lafiya. APC, APC, Nasara, Nasara! Mutanen da ke cikin muna ba kun motsa ba. Kun ga matasa da aiki. Ga sakataren APC na Birnin Magaji yana gani ya yi zanne. Ga so matashi ne. APC! Nasara! Nasara! Zamfara! Zamfara! Sai Dodo! Sai Dodo! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Sai Matawalle! To alhamdulillah. Matasa, matasa mun gode. Matasa mun gode, mun gode matasa, mun gode matasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Producer, sabon deputy gwamna.
Muna kai gaisuwa ga deputy gwamna motar mu.
To matsa za ku can mai rawa jama'a. Wanda ya ba can mai rawa eh. A matsa can mai rawa mana, nan ni dai naka son in samu. To yayi, with due apology, Your Royal Highness the Emir of Birnin Magaji. Ka riga ka shigo kuma wuri ne muna ɗan casawa, mu yi siyasa mu yi namu waƙoƙi, muna neman ahuwarka. Your Excellency, mun saurari jawabin mai girma sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Jama'a, yanzu mai daraja gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Shatiman Daular Usmaniya, shine zai gabatar da jawabinsa ta hannun mai girma gwamnan Talatan Mafara, Jarman Gusau, Distinguished Senator Alhaji Hassan Muhammad Nasiha, mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC Nasara! Zamfara! Zamfara! Matasa ko ba ci doya ba. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara Alhaji Kabiru Balarabe Ɗan Isa, mai girma shugaban ma'aikata, masu girma, mai girma shugaban ma'aikata, na jihar Zamfara, babban ubanmu ɗan Ali Hussaini Mode na Birnin Magaji, Sarkin Sudan, wakilin Emir na Bakura, kwamishinoni da ke wannan wuri, babban sakataren mu na jam'iyyar APC ta Zamfara, babban masoyi, babban amini, sauran mukarrabai 'yan siyasa APC na jihar Zamfara, maza da mata, assalamu alaikum. Na matasa, matasan dodo. Jama'a, kamar da muka sani, wannan shan ruwa ne na sada zumunci. Shan ruwa ne na sada zumunci. Yau ga Bakura, ga Birnin Magaji. Idan ka zo wajen siyasa sai ka yi tunanin wa za ka ɗauka. Ita dai Birnin Magaji in ta yi niyya ba ta ruwa sai ta kai. Ita kuma Bakura, inda kura ke kuka da rana, sai ka zaɓi na zaɓe. Ga Bakura, in ka ce ga duci can mai nauyi, ga maye can an ga Bakura, ga Hassan Damri can, ga dukkan sauran 'yan siyasa mu makarabai wayanda an buga sai sun motsa. Ina nawa Dokta Tituko.
Muna gani ne.
Dokta.
Mun ba da kora zuwa daji wurin zaɓen ka.
A siyasa, a siyasar Bakura, na je mazaɓa mazaɓa ta kama cewa can za a ci, can ba a ci. To amma yanzu kuma labarin cewa yanzu inda nan da ba a ci, yanzu Allah so komai ya yi rabu. Ni zan fara labarin Bakura. Su kuma Birnin Magaji kowa ya san halinsu. Ko ga yaƙi ba a kai. Mai girma gwamna, yau an tara ma bara dawo guda biyu na local government guda biyu. Ga Bakura, ga Birnin Magaji, sun ce gobe ma a shiga zaɓe. Kun ce kun shirya gobe ma a shiga zaɓe. Don haka lema ƙalubale. Lema ƙalubale.
Ba lema ba labarinta.
Babu ta a Bakura, babu ta a Birnin Magaji. Don haka wanda duk ke da saura ya taitayi ne, in ba haka ba za a rasa shi a Bakura da Birnin Magaji.
Za mu haɗa shi da mai kulo.
Dokta, ka yi bayanin dam na Bakura, yana ma albishir bai zin lafiya ba daɗewa ba wani kamfani a Kiristal ya riga ya auna wannan dam, in Allah so ba daɗewa ba za a yashe wannan dam. Na gaya ma ka rubuto takarda ranar Litinin, wannan secondary school bi izin Allah ta'ala ita ma za a kai. Kamar yadda muka sani, ba ma alƙawali na kura, ba ma alƙawalin banza. Kuma hukumomin ga guda biyu babu mazaɓa da ba ya asibiti ba. Ba makarantun da ba a ƙara azuzuwa ba. An yi hanyoyi kuna gani ga sunan kamar yadda kantoma ya tsara. To bi izin Allah ta'ala ne da kuma ne aiki yanzu an fara shi. Ina tabbatar muku in Allah ya so gajimar siyasa sai abin da kun ce ku. Sha'ani na tsaro kowa ya gani. Inda da ne za ku ce nan za ku kwana, amma in Allah ya so ya za ku isa. Mutanen Shinkahi sun zo shekaran jiya sai 9:30 na dare suka bar gidan nan lahiya lau suka isa. Mutanen Talatan Mafara shekaran jiya lahiya lau suka koma gida. Mutanen Tsafe haka, ga kuma mutanen Bukkuyum, alhamdulillah muna wa Allah godiya, su ma haka lahiya lau suka isa. Don haka muna tabbatar muku da izinin Allah da izinin Allah ta'ala sha'anin tsaro zai zama tarihi a jihar Zamfara. Muna nan babu kama hannun yaro, dare da rana muna mitin, muna tsari Ko yau mun yi ne muna tsare-tsare. Allah ya so. Zamfara sai an yi bacci da ido.
Shugaba naka yana alheri wallahi. Yana yi da matasa wallahi.
Ku kama mu addu'a wayannan kwanaki guda 9 da rage. Allah ka anshi addu'o'in mu jihar Zamfara mu samu zama lafiya. Allah ya gwada mana an zo noma lami lahiya. Kowa ya yi noma a gonakinsa ya dawo da kayan gonarsa a gida. Dodo ya ci bizinin lahi ta'ala sai abin da kwancin buzo naɗe. Duk abin da an tsari na tsaro insha Allah shi za. Allah ya riƙa mashi ya riƙa muna. Kun yi sada zumunci kun zo mun buɗe baki da ku muna muku addu'a. Da kuka iso nan lafiya muna addu'a Allah mai da ku lafiya. Allah muna tawassuli da wannan zumunci da mutanen Bakura da Birnin Magaji suka yi. Allah albarkar wannan azumi da muka yi muka buɗe baki a wannan gida, Allah kai kowa gidansa lafiya. Muna godiya ga irin ɗauki ba daɗin da kuke yi, kuma ku shirya da zarar an sha ruwa siyasa za a murza ta insha Allah. Dare da rana za a buga. APC Zamfara, Allah taimake mu.
To, da wannan jawabi na His Excellency, to ya yi producer mun gode, ai sun riga sun bi dama. Waɗanda na rage kuma an riga an janye su. To da wannan jawabi na His Excellency, the State Deputy Governor, Distinguished Senator Alhaji Hassan Muhammad Gusau, muke sanar da mutane cewa waɗanda a sama suna da ƙwaƙwaƙwarai.